Assalamu alaikum 'yan uwa musulmai. Wannan mata dai da kuke gani ita ce ta yi ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wata makaranta da take a nan jihar Sokoto, inda 'yan uwa musulmai abokan karatunta suka ji rashin daɗi. Kuma dama dole ne a matsayinmu na musulmai idan an taɓa mana fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ji ƙuna a ranmu. Wannan ta sa matasa suka nemi da ta janye kalamanta, inda kuma ta ƙi. Nan suka ɗauki mataki suka raba ta da ranta, suka ƙone ta. To alhamdulillahi, dama ni a ra'ayina, a fahimtata, dama haka ya kamata a ce ana yi. Duk wanda ya ɓatanci a ɗauki mataki a raba shi da rayuwarsa. Yin hakan zai sa a daina ko kuma yin hakan ya ragu, yin ɓatancin ya ragu. Domin an sassamu irin wa'annan wanda za su zo su yi ɓatanci, daga baya kuma sai ka ji an yi watsi da wannan kes ɗin, wato an sallame su ko kuma wani abu na daban. To ina kira da gwamnati idan za ta dinga ɗaukan mataki idan wani ya taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ta dinga ɗauka, domin hakan zai sa mu kuma mu daina ɗaukan mataki da kanmu. Idan kuma ba za ta dinga ɗauka ba, to shi kenan mu kuma za mu. Wallahi, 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 ko ni in dai mutum ya ɓatanci a gabana, zan raba shi da rayuwarsa. Matuƙar ban raba shi da rayuwarsa ba, to ni rayuwar tawa ba ta da amfani. Annabi shi ne gatana. Ni Umar Sale Ungogo. Allah ƙara mana soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.